Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 8. Duk da kasancewar suna cikin gidan sarautar, amma da akwai tazara sosai tsakanin ɓangare zuwa ɓangare. Bimbi har yanzu ba ta san waye silar fitowarta daga kurkuku ba. Ita dai kawai ta samu kanta a hannun Salma, kuma ita ma Salman ba ta faɗa mata wanda ya sanya a fito da ita daga kurkuku ba. Sati biyun na cika Salma ta raka ta zuwa ɓangaren su. Su Israt kuwa tun safe suka tafi kurkuku, suna zaton ranar za a sake ta. Amma har suka gama tsayuwarsu ba su ga an buɗe ƙofar kurkukun ba. Haka suka dawo jikinsu a sanyaye. Sai dai me zai faru? Suna dawowa daga ayyukansu Ummul Shukuri ta shigo ta sanar da Laila ta fito. Duk suka biyo bayan Laila suka fito. Gabansu ne ya faɗi lokacin da suka ga bayin da ke aiki a kurkukun ƙasa. Sun gane su ne saboda kalar kayan da ke jikinsu. Suna ganin fitowarsu suka tambayi Ummul Shukuri wacce daga cikinsu. Ta nuna musu Laila. Ba su wani ɓata lokaci ba suka tasa ƙeyar Laila suka tafi da ita. Khulud da Israt kuka suke sosai suna riƙe Laila, amma haka suka hankaɗa su gefe suka wuce da ita. Suna ji suna gani aka tafi da Laila babu yadda suka iya. To suna cikin wannan jimamin ne suka ga shigowar Bimbi. Salma ba ta biyo Bimbi ba, tana kawo ta bakin ɓangaren nasu ta juya. Cike da mamaki duk suka miƙe suna kallon ta. Don kyau ma ta ƙara yi musu, da gudu suka taho suka rungume ta suna kuka. Murmushi ta yi musu ta duba ba ta ga Laila ba ta ce ina Laila take? Jikin nata da sauƙi ko? Gani ta duk sun mata shiru. Gabanta ne ya faɗi, don idan har ta tambayi su Laila abu ta ga sun yi shiru sun sunkuyar da kawunansu, to amsar ce babu daɗi. Ta ce wani abu ya faru ne? Kulut ta ce sun tafi da ita. Ta ce su waye? Jan hannunta Israt ta yi suka koma suka zauna, sannan suka zayyane mata abubuwan da suka faru. Bimbi ta yi shiru hawaye na fita daga idanuwanta. Juya musu baya ta yi ta kwanta ba ta kuma furta komai ba, saboda zuciyarta ƙuna take da tafasa. Suna son tambayar ta abin da ya faru da ita amma sun fahimci sam ba ta yanayi na son magana. Bimbi kuwa wata irin tsanar wannan masarauta ce ta ɗarsu a cikin ranta. Gani ta abin ya yi yawa. Su gaba ɗaya ba su ɗauki rayuka a bakin komai ba. Alwashi ta ci. Ko da za ta rasa ranta sai ta kuɓutar da Laila daga wannan hukunci na zalunci da suke son aiwatarwa a kanta. Washegari sun yi mamaki sosai da suka ga Bimbi ta saki ranta, ita kuma ta yi haka ne don ta sanya su su ma su saki ransu, su yi ayyukansu yadda ya kamata, kar su je su yi kuskure su ma hukunci ya hau kansu. Yau Bimbi ita ɗaya ta ɗauki tulu ta tafi babbar ƙorama ɗebo ruwa. Tana zuwa ta tsuguna za ta fara ɗiban ruwan ta hango wata tsuntsuwa mai kyau da ɗaukar hankali a jikin wata bishiya. Ai kuwa sai ta ajiye tulunta ta soma lallaɓawa da niyyar kama tsuntsuwar. Tashi tsuntsuwar ta yi ta sauya wuri. Ita kuwa Bimbi sai binta take wai ita za ta kama ta. Suna cikin haka har suka yi nisa da wurin ƙoramar da ta bar tulun ruwanta. Tsuntsuwar har bakin wani lambu ta kai ta sannan ta tashi bir ta bar wurin. Bimbi kallon tsuntsuwar take har ta ƙurewa ganinta. Tsaye ta yi ta juya za ta koma inda ta baro tulunta. Hango yalwar bishiyoyi ta yi a cikin wannan lambu, kuma alamu sun nuna lambun yana cike da yalwar kayan marmari. Ƙofar shiga lambun ta gani a buɗe. Ba tare da wani tunani ba ta shiga lambun ta haye wata bishiyar tufa, tana tsinka tana ci. Kishingiɗa ta yi abinta a kan bishiyar tana cin tufarta hankalinta kwance. Wani ƙasaitaccen ƙamshi ta ji yana tashi ya haɗe da ni'imtacciyar iskar da ke kaɗawa cikin wannan lambu. Tashi ta yi zaune ta leƙa ƙasan bishiyar don ganin abin da ya haddasa wannan ƙamshi. Abin da ta gani ne ya yi mugun kaɗa 'ya'yan hancin cikinta. Prince Akbar ne, shi da hadimarsa na hannun dama wato Ubaid. Tun shigowarsu suka ganta bisa bishiya. Abin ya yi mugun ba su mamaki. Baiwa cikin lambu babban prince, ita kuwa Bimbi tsabar tsorata, kasa haɗiye tufan da ke bakinta ta yi. Ta sake baki tana kallon su tamkar wata doluwa. Prince Akbar kuwa ko kallon bishiyar da take bai sake yi ba. Ya yi gaba abinsa cikin ƙasaitaccen takunsa da yake bayyana tsantsar izzarsa da kuma isar matsayinsa. Ubaid ya gama sanin halin babban prince, idan yana son ba shi umarni da ido kawai idan ya kalle shi, yana sanin me yake nufi, take zai aiwatar. Shi Prince maganar ce take masa matuƙar wahala, tamkar ɗan kurma, haka yake, sai ta yi masifar kamawa yake buɗe bakinsa ya yi magana.
Wata irin tsawa Ubaidu ya doka mata wanda saura ƙiris ya rage ta saki fitsari a wando. Ba shiri ta duro daga saman bishiya ta kife a kan gwiwoyinta. Kallonta Ubaidu ya cike da ƙasƙanci ya ce, "Wace ce ke? Yanayinki kawai ya tabbatar min ke ɗin ƙasƙantacciyar baiwa ce. Amma ki rasa ina ya dace ki sauke raininki sai a lambun babban Prince." Kuka Bimbi ta soma yi masa ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ni ban san lambunsa ba ne." Ubaidu tsayawa ya kawai yana kallon ta. Don tabbas shi kansa ya yaba da ƙarfin halinta. Fuskarsa a murtuke ya ce, "Ki je ki jira a waje." Miƙewa ta yi sumsum tana ɗan waiwayen baya, musamman ƙaramar ƙofar da ke cikin lambun da ta ga Prince Akbar ya shiga, ya bar su a wurin. Ubaidu kuwa yana ganin ta fice ya bi bayan Prince cikin ƙofar, shi ma sai ga shi ya fito wani babban fili. Prince ya hango yana gwada saitin harbin mashi. Sauri ya yi ya ƙarasa gefensa ya tsaya yana miƙa masa masun da ke hannunsa, shi kuma yana amsa yana harbawa, daidai saitin wata bishiya. Bimbi kuwa tana wajen lambun tana jiran fitowar Ubaid, amma shiru-shiru babu shi babu alamarsa. Har gari ya soma lumshewa, rana na dab da faɗuwa suka fito daga lambun. Ta sha jira har ta gaji bacci ya ɗauke ta a wurin. Sai lokacin Prince ya kalle ta sosai tana baccinta a wurin. Tsayar da idanuwansa ya yi sosai a kanta. Abin har ya ba wa Ubaidu mamaki, don bai taɓa ganin Prince ya ƙura wa abu idanu haka ba. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali ta ga inuwar mutum tsaye a kanta. Ƙafarsa kawai ta kalla tun kafin ta ɗago da kanta ta san mutum ne da hutu ya gama ratsa shi. Ƙafarsa sanye take cikin wani farin takalmi har kwaba shoe, wanda take bata taɓa ganin mutum mai kyawun ƙafa irin Prince Akbar ba. Ƙafar nan tasa luwai-luwai tamkar tumaturi, ga ta jajir da ita kamar ka matsa jini ya fito. Jallabiya ce fara sol a jikinsa sai rawanin da ya rufa a kafaɗarsa da yake ja da fari. Gashin kansa baƙi ƙirin ya sauka har kafaɗarsa, yana rawa tamkar na mata. Idanuwansa tamkar ya sa tozali, ga su a lumshe kamar yanzu ya tashi daga barci. Sassanyen ƙamshinsa ne ya cika hancinta. Ɗago da fuskarta ta yi suka haɗa idanu, take ta ji gabanta ya tsananta bugawa. Yana ganin ta ɗago da idanuwanta ya yi saurin ɗauke kansa a kanta ya haye dokinsa, shi ma dokin nasa fari. Alamu sun nuna Prince ɗin yana ƙaunar farin abu. Kallon Ubaidu kawai ya shi ma ya haye dokinsa suka bar ta a wurin, ba tare da sun ce mata komai ba. Bin sawun dawakansu ta yi da kallo har suka ƙure wa ganinta. Tashi ta yi tana karkaɗe ƙasar da ke jikinta. Ta soma tafiya, har ta isa inda ta ajiye tulunta, yana nan inda ta bar shi. Ta cika ruwanta ta ɗora a ka ta nufi cikin gida. Tun kan ta ƙarasa ta hango uwar bayi Ummul Shukuri da tsumagiyarta a hannu, tana sauke ruwan ta rufe ta da duka ta ce, "Tun safe ko aiki guda ba ki yi cikin ayyukanki ba, sai yanzu kika kawo sawun ruwa ɗaya." Shiru ta yi ba tare da ta kawo wani uzuri ba. Ummul Shukuri ba ta amsar uzuri ko kaɗan. Fito mata ta yi da wasu manyan barguna ta ce ta kwasa ta je ta wanke su, ga shi dare ya soma shiga sosai, don ma garin da hasken farin wata. Haka ta kwashi barguna ta nufi babbar ƙorama da su ta soma tiƙar wanki. Tana cikin shanyawa ta hango inuwar mutum a bayanta. Juyawa ta yi da sauri, idanuwanta ya gane mata Prince Nasar. Murmushi ya yi mata da fararen haƙoransa ya ce, "Wankin dare kuma ba ki tsoron mura?" Wani irin murmushi ta yi tamkar kuka, iyakarsa leɓenta, tare da risinar da gwiwoyinta tana gaishe shi. Tsugunawa ya yi kusa da ita ya ce, "Ina buƙatar ƙwarƙwara kuma ke nake so." Kalmar ta ji ta yi mugun bugarta. Ta zaro manyan idanuwanta waje tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Na shiga uku. Wallahi ni ban iya komai ba." Dariya ta bashi har jerarrun haƙoransa suka bayyana. Ya ce, "Za ki koya ai, za ki zama baiwar da ke kula da ni kwanan nan." Gabanta ke faɗuwa sosai tana kallon shi. Babban abin da Bimbi ke karewa a wannan yanayin da ta tsinci kanta a ciki na bauta shi ne budurcinta. Ba ta ƙaunar abin da zai iya raba ta da budurcinta. Zama ƙwarƙwara a gidan sarauta ai dole sai ka rabu da budurci. Kuma ga haɗari na ɗaukar ciki. Ita kam ta fi ƙaunar ta ci gaba da kasancewa a baiwa mara gata, idan har budurcin ba zai taɓu ba. Sanya hannunsa ya yi da niyyar riƙo hannunta ta daka wani uban tsalle ta yi gefe. Abin da ta yi ya yi masifar ɗaure masa kai. Tun da yake da wata baiwa, ba Ba baiwar da ta taɓa masa haka sai Bimbi, shi gani yake kamar taimakonta zai yi, amma har ta gwada masa wannan cin fuskar a matsayinsa na jinin sarauta. Ya ce, "Bimbi, wannan abin da kike yi kuskure ne babba. Kar ki kuma gwada hakan ga duk wani jinin sarauta." Ya yi maganar fuskarsa a sake tamkar bai ji haushin abin da ta masa ba. Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wani dutse ya nuna mata ya ce ta zauna ta taya shi hira. Ji ta kamar ta kurma ihu, amma ba yadda ta iya. Haka ta zauna daga can gefe ta ɗosana ɗuwawunta a kan dutsen. Allah ya so ta ta gama wankinta. Murmushi ya yi don yana lura da rashin sakewarta ya ce, "Ba ni labarin ƙasashenku na baƙar fata tare da al'adunku." Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Shan kunu sannan ta sauka daga kan dutsen ta sauke gwiwoyinta a ƙasa. Tana roƙonsa ta ce, "Don girman Allah ka rufa min asiri ka bar ni na koma bakin aikina." Murmushi ya ce, "Wannan ce kawai buƙatar ki?" Ta ɗaga masa kai alamar i. Ya ce, "Shi kenan, je ki sai da safe." Miƙewa ta yi da sauri ta bar wurin tana ƙara dubawa don tabbatar da cewa babu wanda ya ganta tare da Prince Nasar. Shi kuwa yana daga zaune yana kallon ta har ta ɓace wa hangensa. Tana shiga ɓangaren su ta ga su Israt da Kulu sai zaman jiranta suke su ci abinci. Suna ganin ta kuwa suka taro ta da murna suna tambayar ta abin da ya sanya ta jima ba ta faɗa musu komai ba game da abin da ya faru da ita. Suna gama cin abinci, Israt ta kalli Bimbi da murmushi a fuskarta ta ce, "Albishirinki." Bimbi ta kalle ta ta ce, "Goro." Israt ta ce, "Babban Prince ya fitar da ranar zaɓen sabuwar baiwa da ke kula da ɓangarensa. Ni da Kulut muna son shiga gasar, sai dai ba mu da cancanta saboda rukunin bayin da muke ciki ba su shiga zaɓen." Murmushi Bimbi ta yi ta ce, "Tab, amma kuna da ƙarfin hali. Waye ya aike ni, ni kam ba ni so." Kulut ta ce, "Wallahi ni ma ba wai don ina da sha'awar hakan nake son shiga ba, sai dai hakan shi ne nake ganin zai taimaka min wurin ceto Laila daga wannan hukunci. Kin san har an kai ta kurkukun ƙasa fa." Bimbi ta ce, "Kamar ya kenan?" Kulut ta ce, "Idan kina wannan matsayi za ki samu dama sosai wurin neman alfarma wurin babban Prince, don shi ne na biyun sarki a wannan masarauta." Shiru Bimbi ta yi sai kuma ta ɗago da kanta ta ce, "Kuna ganin hakan ba zai taɓa budurcinku ba?" Dariya suka yi gaba ɗayansu. Israt ta ce, "Tab, ai ni kam idan Prince Akbar ya buƙace ni da gudu zan miƙa wuya, don burina ya cika." Bimbi sakin baki ta yi kurum tana kallon Israt da mamaki shimfiɗe kan fuskarta. Kulut ta ce, "Kaf cikin bayin da suka taɓa kula da ɓangaren Prince, babu wacce ya taɓa nema. Duk kuwa wacce yau babban Prince ya amshi budurcinta dole ta burge, kuma dole ta yi alfahari da kanta don ta isa mace." Bimbi kallon Kulut take da tsantsar mamakin kalamanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.